Kashe. Masu sauraro, za dai mu so da ku kyara zama tsab domin jin irin yadda a karan farko ƙasar Isra'ila ta fara dana sanin kashe Ayatollah Ali Khamenei, domin su nasu tunanin Ayatollah Ali Khamenei shine yake hura wutar rikicin da yake faruwa a Iran da kuma irin yadda yake yunkurin sai ya kawo ƙarshen Isra'ila da Amurka. Ashe ba su san cewa Ayatollah Khamenei danne wasu daga cikin 'yan ƙasar Iran yake yi ba gurin kai munanan farmake-farmake. Kamar idan an yi wa Iran laifi, in za ta kai martani, Ayatollah Khamenei ne yake dakatar da su. Idan za a harba rokoki 100, sai ya ce a yi haƙuri a harba 10 saboda ɗan musu barazana. To yanzu sun kashe maciji ne ba a sare kai ba, domin a halin da ake ciki dai barin wuta ne. Za ku ji irin yadda Iran ɗin ke ci gaba da barin wuta da kuma ragargaza a kan Isra'ila. Sannan kuma kazalika dai wani babban abin mamaki dai gagarin matuƙar tayarwa Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, hankali shine a cikin awanni 24, ma'ana cikin kwana ɗaya tak, ƙasar Iran ta kai harare kan ƙasashe guda 15, wanda duk za mu lissafo muku su. Sannan kuma kazalika dai za da ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana, ya yi kira ga 'yan Amurka mazauna ƙasar Saudiya akan cewa su gaggawan ficewa daga cikin ƙasar Saudiya. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Saudiya ta fara kokawa akan cewa Amurka ta ce za ta ba su kariya, amma kuma yanzu ta kwashe duk wasu air defense system ɗinsa, tana yunƙurin tura su ƙasar Isra'ila domin ba wa ƙasar Isra'ila kariya, sakamakon irin mugayen ruwan makamai da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zazzagawa ƙasar Isra'ila. Sannan kuma a halin da ake ciki yanzu dai za ku ƙara jin irin yadda tuni ƙasar Isra'ila ta ɗauki ta je ta ɓoye jirgin gwamnatin ƙasar Isra'ila a can ƙasar Jamus, sakamakon irin munanan ragargazan makamai masu linzami da ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da zazzagawa Isra'ila. Sannan kuma a gefe guda za ku ji irin yadda ita ma ƙasar Isra'ilan ke ruwan makamai masu linzami a ƙasar Iran. To amma yadda kasan da bindigu suke harbin, ga su ma da makamai masu linzami suke harbin, amma kuma kwata-kwata ba sa wani tasiri, saboda ƙasar Iran duk sun riga da sun rufe duk wani sararin samaniyar su, musamman ma cikin Tehran. Wancan harin ma da aka kai na ranar Asabar wanda ya kashe Ayatollah Ali Khamenei, shammatan su aka yi tare kuma da haɗa baki da wasu 'yan ƙasa, inda Amurka da Isra'ila suka samu wasu bayanan sirri. A sauraro da duk dai sai dai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda tun a ranar Asabar har kawo yanzu ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ragargaza da kuma ruwan makamai masu linzami. Duk da ita ma ƙasar Isra'ila tana mai da martani, amma kuma martanin Isra'ila sai ya zamto kamar ma ba ta yi, sakamakon an fi ƙarfinta a halin da ake ciki yanzu. Na sauraro, don Allah ku ci gaba da danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara zazzagan ruwan bama-bamai da kuma makamai masu linzami, wasu sun fara kewan Ayatollah Ali Khamenei, inda wasu Amurkawa da kuma wasu 'yan Isra'ilawa suka fara magana akan cewa da Ayatollah Ali Khamenei na raye, da wannan harin bare zafafa haka ba. Domin su ƙasar Iran sun bayyana akan cewa tun da an riga da an taɓo su, kuma kazalika an riga da an kashe musu shugaba, to idan ba su yi amfani da makaman da Ayatollah Ali Khamenei ya jagoranta gurin samar da su ba, to su menene amfanin su? Sun bayyana kan cewa za su iya kwashe shekaru guda suna gwabza yaƙi, makaman da suka mallaka makaman ba za su taɓa karewa ba. Wanda wannan kalaman sun ƙara gigita ƙasar Isra'ila, wanda a halin da ake ciki yanzu dai haka ya sa Amurka ta ƙara tattaro da duk wasu ƙarfinta, take ƙara jibge su a ƙasar Isra'ila, domin ta tabbatar da cewa matuƙar idan ba ta yi da gaske ba, to fa tabbas Iran za ta iya kawo ƙarshen Isra'ila. Wanda kuma wasu na tunanin cewa Amurka fa in ta ga abin ya fi ƙarfi za ta iya amfani da makamin kare dangi akan Iran. Domin a halin da ake ciki yanzu dai tuni Amurka ta fara magana akan cewa duk wasu Amurkawa da suke ƙasar Iran su fice daga cikin ƙasar, domin fa al'amura sun fara dagulewa. Domin a halin da ake ciki ƙasar Iran tana ci gaba ne da ruwan bama-bamai, yadda kuwa san ana ruwan sama haka take zazzaga ruwan makamai masu linzami a cikin ƙasar Isra'ila da kuma sauran wasu ƙasashen Larabawa na Musulmai da sansanin sojojin Amurka da kadarorin Isra'ila da Amurka suke, musamman ma a yankin Gabas ta Tsakiya. Duk da ita ma ƙasar Isra'ilan tana kai wasu munanan farmake-farmaken makamai masu linzami cikin ƙasar Iran, to amma kuma makaman ba wani tasiri suke sosai ba. Domin fa halin da ake ciki dai akwai wasu manya-manyan jiragen yaƙi na ƙasar Amurka wanda a tarihi ba taɓa kifar da su ba. To fa halin da ake ciki Iran ta kifar da takwas.
Ita kuma Amurka, sakamakon ta rasa me za ta wata ce, sai ta fito ta ce ai jiragen ne sun samu matsaloli ne yasa suke faɗuwa. Ta yaya za a ce cewa jirgin da aka fito da su gurin yaƙi filin daga kuma ce sun samu matsala ne suna faɗowa? Amurka ba ta so ne ta fito fili ta faɗa wa duniya akan cewa ga irin nasarar da Iran ta samu gurin kakkaɓo manya-manyan jiragen ta, wanda a tarihi ba taɓa samun ƙasar da ta kaɓo su ba. Shi yasa ta fake akan cewa wai jiragen suna da matsala ne. Alhalin da ake ciki dai, a cikin awanni 24 kacal, Iran ta kai hari ƙasashe sama da guda 15 kamar yadda za mu lissafo ku, wanda hakan ya gagarumin matuƙar ta da hankalin Benjamin Netanyahu, wanda da ƙarshe ma sai da ya ɓuya. To sakamakon ya ga ana raɗe-raɗin cewa ya mutu, shi yasa dai a jiya da yamma ya bayyana domin ya nuna duniya cewa yana nan da ransa. A halin da ake ciki dai, ga jerin ƙasashen da Iran ta sako su a gaba. Farko akwai Isra'ila, sai kuma kadarorin Amurka wato United States, sai kuma United Arab Emirates wato can ƙasar Dubai. Domin fa halin da ake ciki fa, za mu ce duk a cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya ba ƙasar da tafi karɓar makamai masu linzami kamar ruwan sama tamkar bayan ƙasar Isra'ila sai kuma ƙasar Dubai. Domin ƙasar Dubai sun riga da sun rincaɓe da ƙasar Amurka, sun ɗauke su tamkar 'yan uwa, shi yasa Iran ta ƙara mai da hankali a ƙasar Dubai. Sai kuma ƙasar Saudi Arabia. Su ma ƙasar Saudi Arabia suna ci gaba ne da karɓan baƙon makamai masu linzami, sai kuma Qatar, sai Kuwait, sai Jordan, sai Iraq, sai Bahrain, sai Oman, sai Syria, sai Cyprus, sai France, Camp de Paix, UAE, sai Italy, sansanin NATO, da kuma United Kingdom, Akrotiri, Cyprus. Duk waɗannan gudanar da kuka ji mun lissafo muku, a cikin iya awanni 24 kacal fa Iran suka kai waɗannan farmaki, sai da suka kai farmaki ƙasashe 15. Duk da su ma ana kai musu farmaki. A misali, ba fa wai an yi shiru ba ne aka ƙyale Iran suke abin da suke so, a'a, yadda suke kai barin wutan su ma haka ake kai musu barin wutan. To amma saboda sun tanadi makamai, kuma kazalika dama sun fi sama da shekaru 40 suna shirya ma irin waɗannan ranan, shi yasa duk da irin munanan farmake-farmake da ake kai musu da kuma kashe musu jagora Ayatollah Ali Khamenei, hakan fa bai sa sun saduda ba, hakan bai sa su rage kai farmaki ba, hakan sai ya ƙara tafasa su, hakan ya ƙara ingiza su suke ci gaba da ƙara kai farmaki. Masu sauraro, don Allah ku lissafa ku ga, dambe ake da kai kai kaɗai, aka maka taruwan dangi, amma kai kuma bayan kana mai da martani da gunda suka maka taruwan dangin, har kuma ka samu damar iya dambe da wasu mutum 15 kuma a gefe. Masu sauraro, to wani irin ƙarfi ne kuke ganin mutum ya mallaka? To haka ne fa iya kasance da ƙasar Iran. Isra'ila tare da haɗin gwiwar Amurka suna ci gaba da kai munanan farmake-farmake a ƙasar Iran. To amma saboda irin matakan kariya da kuma air defense system da ƙasar Iran ta mallaka waɗanda suke kare mata sararin samaniyar ta, hakan yasa ba su mai da hankali sosai a irin ruwan bamamai da ruwan rokoki da ake zazzaga musu ba, sai suka mai da hankali gurin ci gaba da ƙara tarwatsa sansanin sojojin Amurka da kuma wasu kaddarorin Amurka da suke Gabas ta Tsakiya. A halin da ake cikin yanzu, masu sauraro, ba za mu ɓoye muku ba, yaƙi ya riga da ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya. Wannan yaƙin an san farkonsa, Allah ne kaɗai ya san ƙarshensa. Domin ƙasar Iran ta bayyana kan cewa tun da aka kashe mata jagora, ba za a taɓa ƙyale jinin jagoran ya tafi a banza ba. Babu ƙasar da ta isa ta zo ta shiga tsakani ta ba su haƙuri. Abu biyu ne zai sa su haƙura, kuma a cikin abu biyun nan dole a ɗauki ɗaya, ko Iran ta yi nasara ko kuma Iran ta yi shahada, kamar yadda ƙasar Iran ta bayyana. Wanda halin da ake ciki fa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tabbatar da cewa eh, wannan rigimar kwata-kwata ba ma irin yadda suke tunani ba ne. Domin su a nasu tunanin, kun san cewa a ƙa'ida na yaƙi, ko kuma mu ce a ƙa'idar rigima, idan aka ce an kashe shugaba, ma'ana idan aka ce an kashe shugaba, to tabbas an ci ku da yaƙi kenan, yaƙi na dakatawa. To amma sai Isra'ila da Amurka sai suka ga saɓanin haka. Ya za a ce an kashe muku shugaba jagora, amma kuma sai kuka san kamar kunna ku aka yi? Shi ne fa abin da yake faruwa a yanzu haka da Iran. Donald Trump da Benjamin Netanyahu sun yi tunanin kashe Ayatollah Ali Khamenei, hakan zai ba su damar yin nasara, ƙasar Iran za ta saduda, har sun fara kira ga ɗaukacin al'ummar Iran akan su fito su yi zanga-zanga su ƙwace mulki. To fa yanzu ba ma kira ga al'ummar Iran ake su fito su yi zanga-zanga domin a ƙwace mulki daga hannun Jamhuriyar Musulunci ta Iran a mai da shi a nan wato Reza Pahlavi ba. Yanzu fa burin Iran da kuma burin Isra'ila da Amurka, ya za yi su ga wannan yaƙin ma ya zo ƙarshe. Ita kuma Iran ta bayyana kan cewa wannan yaƙin fa an riga da ne an tsokano tsuliyar dodo, domin babu wanda ya san ina ne ƙarshen wannan al'amari inda zai tsaya. Domin babban abin da ya ƙara tayarwa da Benjamin Netanyahu hankali shine irin yadda suka kai hari Shemesh, Wanda yanki ne yake da ƙarin madafun iko da kuma ƙarin madafun kariya, amma kuma duk da haka babu wani ƙoƙari, babu wani yunƙuri da makaman Amurka suka yi a wannan yankin gurin hana makaman Iran faɗawa a cikin wannan yankin. Sannan a halin da ake ciki dai, ƙasar Saudiya ta fito tana kokawa akan cewa suna da kyakkyawar alaƙa da Amurka, kuma Amurka ta yi alƙawarin za ta ba su kariya, amma kuma yanzu Amurka tana kwasan wasu kayayyakinta da jami'anta tana mai da su ƙasar Isra'ila domin su je su taimaka wa Isra'ila. Sun bar ƙasar Saudiya tana tare duka kai tsaye daga ƙasar Iran, kuma dukokin da Iran suke turo ƙasar Saudiya sun fi ƙarfinta, wasu dole suna faɗawa a cikin ƙasar. Wanda a halin da ake ciki yanzu dai, tuni aka je shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira ga babban murya ga Amurkawa mazauna Saudiya akan cewa su yi gaggawan ficewa daga cikin ƙasar Saudiya. To me Donald Trump yake nufi kenan? Shin yana nufin zai ƙyale Saudiya kenan su yi fama da Iran, ko kuma a'a, me yake nufi? A yanzu dai gaba ɗaya fa hankalin Yahudawa ya koma kan ƙasar Isra'ila ne, saboda ba sa son su ga Iran ta samu gagarumin nasara akan Isra'ila. Saboda idan aka ci Isra'ila, to fa tabbas an rage wa Amurka ƙarfi, wanda a yanzu haka ma Amurka so take ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga ta ci galaba akan Iran, saboda a yanzu haka duniya ta san cewa eh, tabbas Iran ta ci galaba akan Isra'ila. Sakamakon yanzu idan kuka duba yawancin kafafen sada zumunta, duk da wannan yaƙi yana wakana, za ku samu kaf kafafen sada zumunta na duniya waɗanda ma ba sa son kawo rahoton irin nasarar da Iran take samu. To amma abin ya wuce gona da iri, dole ne sai sun kawo irin nasarorin da ƙasar Iran ke samu. A yanzu idan kuka kawo kafafen yaɗa labarai, ba ajiye ma na Hausa a gefe, kafafen yaɗa labarai na Yahudawa, za ku samu duk suna ka irin nasarorin da Iran ɗin ke samu ne, amma kuma suna ragewa, suna rage adadin mutanen da aka kashe, suna rage adadin ɓarnan da aka yi, wanda a baya kwata-kwata ba sa iya bayyana nasarar da ƙasar musulunci take samu. Amma a yanzu saboda abin ya wuce tunanin masu tunani. Masu sauraro, kawai ku ci gaba da ƙara taya ƙasar Iran da addu'a, domin wallahi wannan al'amari ba san inda zai kaya ba, inda wasu sun fara tunanin cewa tabbas Amurka za ta iya amfani da makamin ƙare dangi a kan Iran, saboda fa tabbas matuƙar in dai za a tafi haka ne, za a tafi da irin waɗannan ƙananan ƙananan makaman, to fa tabbas Iran za ta iya kawo ƙarshen Amurka da Isra'ila, wanda hakan kuma Amurka ba ta taɓa so ba. Dole Amurka za ta nuna Iran cewa ta fi ƙarfinta, saboda Amurka tana da makamin ƙare dangi. To kuma tuni ƙasar North Korea ta yi magana, ƙasar China ta yi magana, Rasha ta yi magana akan cewa duk wata ƙasa da ta sake ta yi amfani da makamin ƙare dangi akan ƙasar Iran, to fa kamar an riga da an kunto yaƙin duniya ne na uku, dole su ma za su kai farmaki. Wanda Amurka tana tsoron amfani da makamin kare dangi akan Iran, saboda ta san cewa akwai abokanan hulɗar Iran, su ma suna da tarin makaman kare dangi. Sannan kuma Amurka idan ta yi shiru a haka, Iran za ta samu nasara. Yanzu haka dai Donald Trump ya shiga tsaka mai wuya, inda tuni ma ya bayyana kan cewa bai da lafiya, wani ƙurji ya fito masa.